Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, da fatan kuna lafiya. So masha Allah. Kamar yadda na faɗa, yau zan muku karatu akan security issues na token ɗin, na kan token ɗin Solana insha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuka ga wannan DEX Screener kenan, na san kowa ya santa insha Allahu ta'ala. Menene amfanin ta? Shine akan sa sabbin token a kai. Musamman wayanda ba su daɗe da zuwa ba. Wasu za ka ga ma 1 hour, 2 hour, 1 day da sauransu. To duk akwai inda za ka je ka lalubo wa'innan token ɗin. So da kuma hanyoyin da zan nuna mana inda za mu je mu duba security issues. Kamar yadda misali za mu gane coin ɗin da za mu siya shin yana da matsala ko bai da matsala. Za mu iya hawa mai matsala ko ba za mu iya hawa ba da dai sauransu. Misali za ku ga wani coin ɗin yana da problem amma kuma still mun hau kuma mun siya, kuma wani an samu alkhairi, wani haka zalika an faɗi. So duka duka dai. Wannan shine DEX Screener kamar yadda muke gani. So nan gurin akwai 24 hours, kusan a haka yake. Idan muka taɓa shi, kun gani akwai 5 minute, akwai last 1 hour, akwai last 6 hours, akwai last 24 hours. To kusan wannan a haka ake barin 24 hours. Idan kuma kana neman coin wa'inda bai wuce minti 5 da ɗaurawa ba, za ka iya taɓa wannan sai ka laluba kana bincika. A hankali za ka iya samu insha Allahu ta'ala. Wannan kenan. Sai kuma nan gurin suka ce all chain, ma'ana all blockchain. Idan ka buɗe duk za ka ga kala kalan blockchain ɗin da yake kai. Kun gan su kala kala da sauransu. Tun daga kan su Ethereum ne, Arbitrum, Solana, BSC, Avalanche, Polygon da sauransu, kai har ma da ko Satoshi. Kun gani? So chain kenan. Nan kuma sub shi ma wani setting ne za ka iya setawa. Ka ce cikin minti kaza kana son ka samu coin masu farashi kaza da sauransu. Duka dai ga ranking, ma'ana wa'inda suka fi ranking. Misali cikin minti kaza wani coin ya fi ranking, most liquidity, most value da sauransu duka dai. So ga nan gurin kuma liquidity, token ɗin da suka fi liquidity. Misali za ka iya zaɓa ka ce daga kan 10K kake so liquidity, 50K, 100K, 250, 500, 1 million. Kuma za ka iya rubutawa a nan. Misali ka saka adadin yawan, misali za a ce kana neman token wanda a kan shi akwai dala miliyan 1. To kawai za ka zaɓi wannan. Kana zaɓan wannan to su za a jero maka. Bari mu gwada, bari mu taɓa wannan mai miliyan ɗayan ku gani. To su za a jero maka sai ka zaɓa sai ka ga wanda za ka siya. To ku kalli nan gurin. Wannan yana da 1 billion market cap, wannan 25 million. Ga su nan haka za ka yi ta ganin su, babu na ƙasa da miliyan 1. Ana fahimta? So haka zalika in ka koma sai ka ce kai mai 10K kake nema. Misali kuna gani? So yanda dai ake nemo coin kenan. So a nan gurin idan ka ce mai 10K kake nema, haka za ka yi ta dubawa, za su yi ta baka. Ga wani 200 and something, ga wani 80 something, ga wani 30 something, ga wani 50 something. Haka za ka yi ta ganin su, za ka yi ta ganin su har za ka samu mai 10K ɗin ma da ƙasa da haka. Ana fahimta? So wannan kenan. So na san kun san yanzu wa'innan insha Allahu ta'ala tun daga abin da ya shafi nan ga volume. Wanda ake ce ma volume, yawan siya da ake, misali daga fara siyan coin, yawan siya da ake, to shine volume zai ta faruwa. Za ku ji an ce coin yana da volume kaza da sauransu. So wannan kenan, za ka iya zaɓan mai 1K, mai 10K, mai volume, duk yanda ka ga dama. So wannan kenan, misali kana so ka saita wani abu ka samu daidai na adadin abin da kake so. So ga nan gurin PH, yawan shekaru, ga wannan da sauransu, da da buying da sellers da sauransu gaba ɗaya duk za ka iya zaɓa. So wannan ɓangaren kenan. So tunda na ce zan mana karatu akan Solana ne, bari mu taɓa chain ɗin nan sai mu taɓa Solana kan security issues ɗinsu insha Allahu ta'ala. So ga Solana, sai mu zaɓi Solana. To yanzu duk wani token na kan Solana za a watso mana su. Kun gan su? Za a watso mana su. In kuka kalli nan za ku ga gaba ɗaya logon Solana ne. So wannan ke. So bari mu zaɓi wani coin guda ɗaya mai misali a kan shi. Ana fahimta? Mu duba mu ga shin yana da matsala ko bai da matsala. Misali in siya zamuyi. Bari mu ce ga wani coin nan. Misali bari mu ce wannan wanda kusan jiya ya yi wajen over 70x. Mun shige shi kusan 66 sai da ya kai wurin over 3.3 million market cap. So wannan shine market cap. Misali ka siya wannan yana 1.1 ɗin nan sai ya je 2.2, to ka ga ya ninka kuɗin shi. Misali ka siye shi yana 10K market cap sai ya je 20K market cap, ka ga ya ninka kuɗin shi 30 so biyu, 40 so uku da dai sauransu. To yanzu ga wannan mun shigo. Wannan mun shigo. So yanzu abin da za mu kalla a nan shine za mu kalli volume. Kuna gani? Ga 24 hours, ga volume ɗin shi, sai da mutane suka zuba kuɗi abin da ya kai dala miliyan 5 a kai.
So yanzu ga abin da ya rage na market cap, ga liquidity, ga sauransu. So idan muka yi duba da wannan market cap ɗin da wannan liquidity ɗin, to liquidity ɗin ya yi. Misali, idan token yana da 1 million market cap, za ka iya samun liquidity abin da ya shafi, za ka ce 100K market cap, 100K liquidity. Idan kuma misali nan bai wuce 100K ba, to za ka iya samun 10 to 15 liquidity. To duk zai isa insha Allahu ta'ala. Market cap yana wuce liquidity yawa kusan ninki 10. Market cap yana wuce liquidity yawa kusan ninki 10, mu san wannan. So wannan kenan insha Allahu ta'ala. To sai mu taɓo, za ka duba ka ga token ɗin yana da social media handle, eh, yana da shi, sannan yana da website. Wannan kenan. Akwai kuma wanda bai da shi kuma still ana siya. Ana fahimta? So a nan gurin bincikenka na farko me za ka fara yi? Za ka fara tafiya Twitter ɗinsu. Ka ga ya yanayin marketing ɗin su wanda suke da Twitter kenan. So kun ga wannan suna da mutum nawa? 1,500 wanda sun yi joining Twitter December nan. So kun ga sabon account ne amma sun yi popular. So wannan kun ga abu ne mai kyau. Suna following mutum biyu, za ka iya taɓawa ka ga wa suke following. Suna following Solana ne gaba ɗaya. So wannan kenan. Ta nan ɓangaren za mu ce sun yi ƙoƙari tunda kun ga sabon account ne kuma ga participating ɗin da suka yi. To sai ka koma ɓangaren Telegram ɗinsu. Ana fahimta? Bari mu shiga Telegram ɗinsu. Afwan. Ga Telegram handle ɗinsu za mu shiga. So masha Allah, kun ga ya maƙale ya ƙi wucewa. To sai kai back, sai ka koma Twitter. Idan kana so ka bi handle ɗin. Idan ka duba a Twitter nasu za ka ga handle ɗin. Kun gani? Telegram sai ku matse shi haka. Ba kun matse ba kawai sai ku yi copy. Sai ku koma Telegram, sai ku kalli misali ko ma waye za ku iya pastawa kawai. Idan kuka paste shi haka kuka tura, to sai ku yi joining. In kuka taɓa zai shiga. Kun gani? To nan gashi an ce join. Nan gurin sai ku kalla tap to verify. Sun ce ka taɓa sai sun yi verify ɗinka, sai mu ce start. Kuna gani gashi nan verified, start. Duk sai mu taɓa. To yanzu suna yin verify ɗin, mu click to authenticate. So yanzu suna gamawa zai kai mu cikin handle ɗin insha Allah. So gashi nan sun tura mana wani link kuma wanda za mu yi joining. To sai mu ce join. Wannan kenan. So masha Allah, kun ga Telegram handle ɗinsu gashi mun shigo. So yanzu gashi mun shigo. So nan gurin yawan mutanen da suke siyan token ɗin ne. In kuka ga irin wannan abun, ma'ana mutanen da suke siyan token ɗin. Kun ga yanzu wani ya sai na Solana huɗu. Kun gani? Dala 290 da wani abu. So haka duk wanda ya siya sai an turo shi nan. Duk wanda ya siya. Haka gashi wani ya sai na Solana biyu. Haka kun gani? Yanzu yanzu gashi wani ya sai na Solana 2.2. So kun ga ana samu token ɗin manyan kuɗi wanda definitely zai tashi. In dai kuka ga ana samu token manyan kuɗi. So mahallin shayi da tsarin security issues. So duk wannan yana ciki. Kun ga wani ma ya sai na Solana ɗaya. Kuna gani yanzu yanzu. So sai ku kalli nan gurin. Yanzu mutum nawa ne a cikin Telegram ɗin nan? Mutum 1,700. Kuna ji? Mutum 1,700 da wani abu. So abin da ake so a samu misali 10% na mutanen da suke cikin wannan group ɗin a ce ya zamana suna online. Kun ga anan muna neman mutum 170 ya ci a zamana suna online. To kun ga nan mun samu more than require tun daga mutum 300. Ku daga gani kun san handle ɗin yana aiki, mutum 330. Wanda ko da mutum 100 muka samu is okay. Sun ci gurin kawai, security issues ya biya. So wannan kenan, alhamdulillah. Mun gama da ɓangaren Twitter, mun gama da ɓangaren Telegram. To sai mu dawo kuma. Kun ga yanzu duka sun ci wannan gurin guda biyu. Ana fahimta? So yanzu sai mu dawo, sai mu dawo, sai mu dawo, sai mu kwafi wannan contract address ɗin. Kuna ji? Shi ma za mu je akwai site ɗin bincike a kan shi. Gashi nan wannan contract address ɗin. So gashi mun kwafa. To sai mu yi haka. Sai mu yi haka, sai mu je a wannan ɗinmu, browser ɗinmu. Ana fahimta? So ga ma a browser ɗinmu kai tsaye ga wani a site da ake ce ma Rug Checker. Rugchecker.xyz. Kuna gani? Kun ga inda na rubuta shi? Rugchecker.xyz. To sai mu ce searching. Wannan a ɓangaren Solana kenan fa. So muna shiga zai kawo mu nan gurin. Kuna ji suka ce check Solana token market. Ka duba token ɗin Solana. To mun kwafa contract address, sai mu paste, sai mu ce check, sai mu taɓa wannan check ɗin. To gashi zai yi loading. Kun ga farashin coin ɗin a kasuwa inda ake sai da shi 0.000001. Kun gani? So yanzu sai mu jira. To kun ga nan gurin ya ce mana good, ma'ana ba matsala.
To duk da haka ya kamata mu yadda ba matsala? A'a, sai mu shiga nan gurin. Ga wani guri mai alamun tsuntsuwa, shi ma wani site ɗin zai kai mu daban. So idan kana da wannan Rug Checker ɗin, ta ciki za ka dinga bin wannan insha Allahu ta'ala. Sai mu taɓa wannan tsuntsuwan. Kuna gani? So kun ga yanzu mun samu guri uku duka token ɗin ya ci. Ya ci Twitter, ya ci Telegram, sannan ya ci wannan site ɗin da ake ce ma Rug Checker. So yanzu sai mu dawo, sai kuma mu zo sai mu duba nan gurin. Gashi inda aka ce info ɗin nan. Idan muka taɓa info ɗin nan, ga sunan coin ɗin nan Honk Honk, ga address ɗin shi, ga market cap, a'a, abin da ya shafi, sorry, kuɗin da ya yi zamana cewa market capitalization kenan. Bari in taɓa. So full diluted market cap, okay, sorry. Idan ya zamana cewa an sa duka token ɗin a kasuwa, kuna ji? Idan ya zamana cewa an sa duka token ɗin a kasuwa, kuma ya zamana cewa duk abin da ke hannun mutane sun saida, to abin da za a iya samu na dola shine wannan 0.009. Kuna fahimta? So wannan kenan. Duk za mu zo karatu akan shi insha Allahu ma 'yan makaranta. Wannan zan musu fashin baƙi akan wannan insha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu. So ga nan gurin holders, wa'inda suka riƙe coin ɗin kenan, ana da mutum 3,470. So za mu iya taɓa more ɗin nan. Kuna ji? Shi ma zai ƙara baku wasu bayanan ne kaɗan. Gashi ya baku Twitter handle, ya baku website, ya baku waye waye gaba ɗaya. So sai muyi back. Sorry, bari mu koma. So mun yi back, ga inda ake ce ma safety. Shi ma za ka taɓa sai ka duba. Ga 24 hours volume, 5 million market cap, 24 hours trade, yawan trading ɗin da aka yi. Ga 24 hours traders 6.23K. 24 hours viewers, mutanen da suka buɗe 101K, mutanen da suka buɗe kenan, suka gani, suka ga token ɗin. Unique viewers, irin unique, irin mutane na musamman wayanda suka ga token ɗin, mutum 20,000 da wani abu lokacin da aka launcha shi. Ga shi watchers, masu kallo, su ma mutum 400 da wani abu. Wannan za ka iya cewa kamar YouTube ne da sauransu. Ga market, kasuwanni shida inda aka sa a coin ɗin kenan. Market, so da zai buɗe da zai nuna muku komai da komai. Ga shi nan Solana Honk 4 point something, USDC Honk 6 menene 61K market cap. So duk irin wayannan abubuwan duk yana da kyau dama mutum ya san su. So wasu abubuwan ban yi fashin baƙi a kai ba sosai, amma zan yi insha Allahu ta'ala. Ga nan aka ce security. So nan yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Ga mintable, za a iya ƙara minting wannan coin ɗin akan market cap ɗin da yake da shi, ma'ana mass market cap ɗin da yake da shi. Market cap, I mean supply, mass supply ɗin da yake da shi za a iya ƙarawa? A'a, ba za a ƙara minting komai ba. Mutable information, za su iya caccanza wasu information a cikin token ɗin? Eh, za su iya. Gashi ya sa yes. Kun ga wannan security issues ne. Kun ga wannan matsala ce, amma za ku iya avoiding saboda ai mun samu guri uku wanda token ɗin ya ci. So ga nan gurin, sai ka taɓa alamun kibiyan nan. Menene? Ownership renounce. Mai coin ɗin ya sallama shi, ya saki contract address ɗin, eh, ba zai iya shiga ya wani abu ba a cikin coin ɗin kenan misali. Amma nan information za a iya canza wani abu. So ga dai shi nan creator balance, abin da aka ware ma wanda ya ƙirƙira. Wallet ɗin shi tana ɗauke da guda nawa? Biliyan 100, biliyan, biliyan, ga dai shi nan da yawa dai. Na ga abin da yawa. So wannan kenan insha Allahu ta'ala. Ga holders, ma'ana wanda suka riƙe coin ɗin. So a nan gurin ma akwai abin lura. Kun ga nan Raydium su suke da kaso 4, kusan shine abin da aka ware ma maƙirƙiran coin ɗin kenan. Su suke da kaso 4 na wannan coin ɗin. Ga holders su ma duka wa'innan wanda suka riƙe 1% da sauransu. To kun ga nan is good. Za ku iya samun wani suna riƙe da 50 something percent, wasu 40, wasu 30. Wanda idan azzalumai ne za su iya juyo muku token ɗin akan ku, musamman idan muka dawo security circles. Idan nan gurin ya nuna yes, nan ma ya nuna yes, kun ga alamun akwai matsala. So wannan kenan, wannan duk ɓangaren security issues ne. Ina tunanin yanzu akan Solana insha Allahu ta'ala, so ba abin da ya rage mana, mun san yadda za mu yi mu duba. Yanzu ko turo token ne misali na ce a duba mana, an san inda za a zo a duba kuma a bamu result insha Allahu ta'ala mai kyau. Idan ya kamata mu shiga, mu shiga. So bari mu koma cikin DEX Screener ɗinmu. Kun ga wannan token ɗin ya ci mafi yawancin abubuwan da ake so ya ci. To kafin nan akwai nan gurin. Hello, sorry. Nan gurin wannan chart ɗin, Chart Plus. So idan muka taɓa Chart Plus zai buɗe.
Kuna gani, ma'ana charting ɗin coin ɗin da yanayin da mutane suke siyan shi. Kun ga nan charting ne, pattern ɗin shi ne, za ka iya dinga kallon shi. Nan kuma adadin mutanen da suke siya ne da adadin mutanen da suke siyarwa. So kun ga nan cikin 'yan sakwanni mutane suna ta siya, suna ta siya, suna ta siya. To the more in dai ka ga haka an fi siyan coin akan yanda ake sayar da shi, ka san definitely zai tashi. Wannan kenan. Yanzu kun ga nan duk inda ka ga ja, to mai siyarwa kenan. Inda kuka ga green, masu siya kenan. A karatunmu na charting da candle analysis duk za ku san wannan in sha Allahu ta'ala. So wannan kenan. Kun ga yanzu mun yi kusan abubuwa biyar a wannan security issues ɗin. Kusan mun fahimci abubuwa da yawa in sha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu. So yanzu me ya rage mana? Bari mu fita mu taɓa wani coin ɗin kuma da shi za ku ga kusan bai ci wa'innan abubuwan da muka lissafo ba. So ga wani coin da ake ce ma Kabosu, shi ma ba a daɗe da launching ɗin shi ba ina ganin. Okay, 2 hours da suka yi launching ɗin shi. Ga shi nan ya taɓa market cap ɗin shi dala 800,000 da wani abu. So ga volume dala 900,000 ga sauransu. So yanzu shi ma muna so mu yi checking a kan shi. Ta ina za mu fara? Shi bari mu fara da ta nan gurin charting ɗin nan muga da masu siya da masu siyarwa su wa suka fi yawa. To tun a nan wannan zai taimake ka. So kun gani masu siya sun fi yawa. Kun gani? Which is definitely zai yi sama kenan. In dai kuka ga masu siya sun fi yawa. Ana fahimta, kun gani? So masu siya sun fi yawa, dole market cap ɗin zai dinga ƙaruwa. So mun gama da wannan ɓangaren. Bari mu koma nan info ɗinmu. So suna da social media handle? A'a, ba su da shi. Ba wani social media handle da suka ajiye wanda za mu iya ganin su a ballantana mu bincika. So kun ga mun rasa social media handle. So me ya kamata mu duba mu ga za mu iya shiga? So ga shi, sorry, ga nan gurin contract address. Yanzu guri nawa muke da shi? Guri ɗaya na wannan rug checker ɗin. Sai mu zo sai mu sa contract address ɗin. Kun gani? Sai mu ce check. So ku yi haƙuri, bidiyon ya yi tsayi. A karatun security issues yana da matuƙar so a ɗauki lokaci domin bayani. So kun ga danger tun a nan gurin sun faɗi. Ma'ana danger, definitely za su iya rugging ɗin coin ɗin. Me ake nufi da rugging? Shine ko su juya wannan liquidity ɗin a kai ko kuma su canza wasu abubuwa. Kawai dai su zubar muku da coin ɗin su ƙara gaba. Ya zama na cewa sun dumpa shi. Misali ka sa dala 10 kaga ta dawo dala 1 ko zero point wani abu. So wannan kenan danger. Da ma warning ne da sauƙi. Kun ga warning irin ana ma warning ne maybe akwai, amma danger kawai akwai matsala. So nan kenan. Sannan akwai coin ɗin da yana da danger. Misali in aka ce yana da misali irin social media kamar nan, kamar na wancan token ɗin da muka shiga, muka ga social media ɗin yana aiki. Suna boosting abubuwan, suna talla, irin suna da ƙoƙari gurin wannan. To ko akwai danger a nan za mu iya cewa eh, za a iya shiga ayi trading. A samu abin da aka samu a fita, amma kar a saki jiki saboda danger danger ne. So yanzu bari mu tafi nan. Kun ga nan mun ga matsala ɗaya. Yanzu bari mu zo nan ga info already wannan na muku bayanin su. Ga safety shi ma na muku bayanin su. Ga security. So ɓangaren security kun gani mintable su ma ba za su iya ƙarawa ba ko su ƙara coin ɗin. Info za su iya canza wasu securities ɗin a kan shi. So nan gurin ownership renounce. So duk wannan abin sun ci nan. So ga holders sai mu taɓa mu gani. So alhamdulillah, kun ga creator wallet yana da kaso 48. Kun ga tun a nan akwai matsala. Sannan Radium wallet tana da kashi 10. Ga sauran holders su ma wannan yana da kaso 2, wannan yana da kaso 2. So wannan misali ba fata ake ba. Wannan creator ɗin misali kawai ya juye muku wannan duka ya sai da shi. To yana siyarwa ya lalata kasuwa. Kun fahimta? So wannan yana da matuƙar muhimmanci kusan wannan. But amma misali da a ce irin bai wuce kaso 2 yake da shi ba, irin kaso 3 ko kaso 10 ma misali, to za ku iya consider da wasu abubuwa ku siya. So wannan kenan. Ga chart pattern ɗin shi ya tashi ya yi ƙasa, ya tashi ya yi ƙasa. To zai ci gaba da jujjuyawa. Wannan kenan. Fatan ana fahimta. So ɓangaren holders kenan. So wannan gashi already ɗin na nuna muku yadda abubuwan yake. Allah ta'ala ya datar da mu. To kun ga ashe akwai coin ɗin da akwai matsala kuma still za ka iya siya. Akwai wanda kuma babu matsalan za ka shiga. So kowanne kana mu'amalantar shi da yanda yake ne, musamman in dai ka fahimci inda security issues ɗin nan yake. Allah ta'ala ya datar da mu. So yanzu zan fara baku assignment Tunda mun yi ɓangaren security issues, musamman a wannan DEX ɗin wanda ya shafi abin da ya shafi wannan Solana. Sannan za mu zo mu duba abin da ya shafi Ethereum na masu ƙarfin jali kenan, su BSC, su Avalanche da sauransu. Da duk wata DEX ma insha Allahu za mu zo mu shiga a hankali kuma mu bayyano security issues ɗin da inda ake zuwa a duba insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ya mana jagora gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Wannan bidiyon dai na ma 'yan makaranta ne, but amma zan mana sharing baki ɗaya saboda ɓangaren security issues yana da kyau kowa ya san inda zai sa dukiyarsa. Musamman ya tsaya ya duba ya gani. Duk wanda ya turo coin, to yanzu ka san inda za ka je ka ɗauka ka ɗan dudduba ka ga eh, wannan zai iya yi ko ba zai yi ba da sauransu. Allah ya sa mu dace. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.